Akwai tsafi, tsafi a wallahi wannan wayan, duk abin da Musulunci ta gaya mana na bismillah, na neman tsari kafin ki fara komai, ki yi shi. Wallahi wayan nan wani lokaci idan kika ɗauke shi haka, kika ɗauke shi, kina ɗaukan shi, wallahi matsafa wani namba idan kika ɗauka sai zama miki masifa, musamman ma idan ba kya azkar, ba kya karatun Alkur'ani, ba kya tsaftace jikinki. Wata za ki ga wannan wayan za ta ɗauka tsirarar haihuwar uwarta take zaune akan gado tana aika aika da shi, wai yazu billah. Sannan akwai bayyanar da al'aura kamar da muka faɗa, ki zo ki ɗauki hoto kina har yanzu ana gyara wani kai wannan mic naku har hannu ya gaji. Muna ganewa? Bayyanar da al'aura shi bayyanar da al'aura menene wannan? Sai ki zo ki gani, ki ɗauki hoto, ki sa riga ta nan nonon ki. Muna nan da su wasu bloggers 'yan gari, a bubbuɗe a bubbuɗe, a ce wai ana koya miki wai mu'amalan auratayya. Dan girman Allah, irin su Malama Murja suna nan, irin su Malama Zainab suna nan, irin su malamai maza suna nan, ana ta kai komo akan auratayya. Wai wata 'yar uwa ne 'yar gari, wai za su koya miki yadda ake aure, tana fitar da tsareci wai a waya, ki saki baki. Ai suna fighting mana ne, ai suna fighting mana. Kar ki yadda da maza, kar ki yadda da kaza kaza, kina ta yadda bari za ku je ku ya wailata laitani lam attaqiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da izjani. Za ku gamu, wallahi za ku gamu. Ya kai tona da ban kiwa ne ko wacce ta zama min kawa ko ya zama kawa, hakika ta batar da ni ko ya batar da ni lokacin da ambatan Allah ya zo masa.